تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Litini, daren Talata. Yau muna 5 ga watan Rajab, shekara 1443, daidai da 7 ga watan 2, shekara ta 2022. Wannan shine darasinmu na shida a cikin daular littafin Sharhu Azkarus Sabahi wal Masa na Sheikhatu Bintu Muhammad Al-Qasim a wannan masallaci na Darul Abrar da ke nan ƙara yaro cikin Badarawa, unguwar Kaduna, wanda aka fi sani da masallacin marigayi Alhaji Halilu Musa. Allah ji kansa da rahama ya kyautata makwancinsa. Za mu tashi shafi na 20 ne ko 32? A'a, 32. Kun san idan na watan na haihuwa ne, kamar ya fara gani garara garara. Allah ya samu dace. Shafi na 32, farkon shafi, shine Sharhu Suratul Falaq. An gani? Yawwa. Wannan mala ce zai sharhi a Suratul Falaq. Mun san Suratul Falaq kuma mun ji ta. Malama ta ce: "Qul a'udhu bi rabbil falaqi." Al falaq shine asuba. Qul, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ya kai mabiyin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce: "A'udhu, ina neman tsarin Allah, bi rabbil, ina neman tsari, bi rabbil falaki, da ubangijin asuba wanda shine Allah." Sai malam ya sauke star, wanda star ne mu ma ya danna mana star muka tsaya ko saboda wannan hashiyar da ya sauke. Malam ya ce kalman a'udhu gashi nan a ƙasa. A'udhu da aka ce a nan aslu kalimatu iwad, ai asalin kalman kenan al'iwad. Qila, aka ce innaha ma'khudhatun, kalma ce wanda aka cirato ta min lizumil almujawarati, wato lizimtan maƙwabtaka da abu. Fal arabu, domin su Larabawa, ta qulu lilahmi idza lasiqa bil azami, sukan kira nama a yayin da ya liƙe a jikin ƙashi, falam yatakhallasu minhu, ya zamto naman ya ƙi fita daga cikin ƙashin, ba a iya cire shi, sukan kira shi da suna al'uwaz. Li'annahu, saboda itasama bihi, ai ya liƙe, ya yi riko da jikin ƙashi ɗin, a wastamsaka bihi, kuma ya riƙe shi gam ya ƙi fita. Fakadhalika al'aidu, kaman haka abun yake ga mutumin da ke neman tsari. Qad istamassaka bil musta'azatu bihi, ai yayi riko ne gidigam da abin da ya nemi tsari da shi, wa sama bihi, kuma ya nemi kariya da wannan abun wanda shine Allah, wa lazimahu, kuma ya lizimce sa. An gane? Ma'ana kamar yanda wani nama kan shiga cikin kashi ya ƙi fita tam, to kai ma mai neman tsari, duk sanda ka nemi tsarin Allah, ai ka liƙe ma Allah ne, ka yi riƙo da shi hannu bibbiyu, baka fatan wani abu, ko da yaushe kana tare da Allah. Sai ce fal isti'azatu, to isti'aza, ma'anan isti'aza, neman tsarin nan, hiyal al-iltija'u, shine neman kariya da mafaka. Neman mafaka shine iltija, neman mafaka ne, wal itisam, da kuma neman mariƙa da kariya, billahi, da Allah madaukakin sarki. Wannan mafakan da kariyan da riko dukansu mina shiruri, daga dukkan wasu sharri. An ce mutum ya isti'aza, shine ya nemi Allah ya bashi cikakkiyar tsari da kariya daga dukkan wani sharri. Wal isti'azatu ta'zimullahi azza wa jal, ko shakka babu neman tsari a cikinsa akwai ta'zimullah, girmama Allah azza mabuwai wa jalla da girma. Li'anna al-musta'idhu, domin shi wanda yake neman tsarin nan dan adam kenan ko, Yash'uru bil khawfi, yana jin tsoro ne a ransa, yakan ji tsoro a zuci. Fayaltaju ila al musta'adhu bihi, sai ya nemi mafaka zuwa ga wanda ake neman tsari da shi. Haka ne? In ka ji kare na haushi, in ka waiga gefe, me kakan rarraba ne? Sanda ko dutse ko? Saboda za ka ga kare iso gare ka. To sharrun rafa da baka ganin su, wancan mataki na ɗan adamtaka ne na abin da za ka iya. Abin da baka gani fa zai tsare ka? Allah. Har wanda kake ganin shi zai tsare ka, sai dai kai riko da sanadi, amma asalin kariyan a wurinsa yake. Ko? Har na zahirin kana iya ayyake tasirin Allah bai tsare ka ba, kuma kana iya raina abin da zai tasirin, sai kuma Allah ya faɗaɗa tasirin, ba wanda ya sai hana. Kaman jifan da Annabi sallallahu alaihi wasallam da yi da ƙasa tafi ɗaya a cikin kafirai wurin yaƙi, duk ƙasan ya shiga idonsu gaba ɗaya kafiran wurin. Sai Allah ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Ai wannan jifan da kai jifan ne naka, amma tasirin na Allah ne. Ko? Yawwa. To kullum farko da ƙarshe yana wurin Allah ne. Wanda ya fake gare shi ya tsira. Allah ka taimake mu. To ai wannan mai neman tsarin ya yash'uru bil khawf, yakan ji tsoro ne a zuci. Fayaljau ila al musta'adhu bihi, sai ya nemi kariya da mafaka ga wanda yake ake neman tsari da shi, hatta ya qihi, har sai ya tsare shi, wanda shine Allah. Wa yahfazuhu, kuma ya kare shi daga sharrin abin da yake tsoro. Wa hadha huwa ta'zim, wannan ko shakka babu shine girmamawa wanda muka sani bi ainihi da asalinsa. Idan har ka ce wani da Allah ina so a taimaka wannan abin, a sa hannu a hana su, an girmama ka. Wanda ya ce da Allah ka sa baki a yi mun kaza ko a yi mun alfarman kaza, ya nuna kana da girma a wurin shi. Da baka da girma wani wurin za shi. To dukkan girma ko yana wurin Allah. Wa ta'zimu ibadatun, girmama Allah ko ibada ne, akwai lada a ciki. Ko an tsare kan ko an jarabe ka dai ka samu ladan ibada. Ashe ba asara a rayuwar mumin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a shi mumini babu asara a rayuwarsa, shi dukkan al'amarinsa alkhairi ne. In asabathu sarra shakara fa huwa khairul la. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan abun farin ciki ya samu mumini yakan gode ma Allah, sai wannan ya zama alkhairin, ya zama alkhairi a gare shi. Wa in asabathu darra ko as-sarra ko idan wa in asabathu darra, in cutarwa ta shafe shi, sabara, sai ya haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa huwa khairul lahu, wannan shi ma sai ya zama alkhairi a gare shi. Saboda mai haƙuri ladan shi ba ya kirgawa. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ya datar da mu. Allah kakka jarabe mu da abin da ba za mu iya ba. Wal hayatu, yan uwa musulmi, malama ta ce kun ga rayuwar nan kuwa gaba ɗayanta muli'atun bil afati, tana tare da illoli da abubuwan ƙi. Akwai illoli a rayuwa, wal makarihu, da abubuwan da rai baya so. Kowaye kai sai an taɓa wani wurin da an taɓa a rayuwanka za ka ji kash. Saboda in baka ji haka ba kana da kamala kenan. Kamala kuwa ita Allah ce. Kun fahimta? Wani ga ilimi ga dukiya amma ba haihuwa, sai ji in ya gaɗa kaman ya ƙwaci ko? Wani kuma an ba shi haihuwan amma kuma ɗaukan nauyin akawa ka mutuwa ka tashi, shi ma da an taba sai ji ina ma dai ina dai. Wannan duk kamala ce ta Allah, amma dukkaninsu Allah bai taɓa yin abin da babu hikima a ciki ba. Duk abin da kaga Allah akwai hikima a ciki, kuma in an koma gare shi za a samu mafita, ajilan au ajilan, ko a nan kusa duniya ko kuma a ranar gobe. Dan wani abin za ka yi ta san shi a duniya, amma wallahi ba alkhairi ba ne a nan duniya, ba alkhairi ba ne. Da ka same shi to za ka rasa alkhairin lahira. Kuma sai an je lahiran kana zuru-zuru, sai Allah ce to wancan abin da ka gaban baka ba kai ta haƙuri, to zo yau ga ranar shi, zo ka wuce. Yana faruwa. Imra'atu sauda, wata mata ce baƙar fata zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba balarabiya bace, ba ta da dukiya, ba 'yar dangi bace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo ta same shi ta ce da shi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina fama da ciwon farfadiya, roƙa min Allah ya warkar da ni. Sai ce da ita, to inda zaki haƙuri da wannan laluran, Ni Annabi sallallahu alaihi ina baki garanti ke yar aljanna ce. In kuma kina so, zan roƙa miki Allah ya warkar da ke, amma ban baki tabbaci in kin rayu kan imani za ki samu rahama in kin kai labari. Kun fahimci magana? In an samu akasi kuma, in Allah ta'ala lam yalid wa lam yulad. Kun fahimci gane ko? Shine sai ta ce da shi, asbir, wallahi zan yi haƙuri, amma da matsala ɗaya, wannan ciwon in ya same ni, kun san farfaɗiya faɗi mutum yake yi, Allah ka ba masu shi lafiya. Ta ce in ta faɗi al'auranta kan fito, tufafinta na ɗagawa daga jikinta. In ya ta kashaf, haka ta ce, ina tufafina na yayewa. A wata riwayan ta ce har yara suka rinka kallo na suna mun dariya, kun sai yaro bai da hankali. Shine sai ta ce, ud'ullaha li alla atakashaf, zan yi haƙuri har in je aljanna, amma wannan laluran ta yayewan tsaraici, roƙan min Allah in ciwon ya same ni kada in yi tsaraici. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kan ba sai an jima ba, sai roƙa mata Allah. Nan take kuma tunda ciwon yake samunta, aka ce in ta faɗin tufafinta ko ɗagawa bai yi. To wannan kun ga bisharan ita yar aljannan ce kenan. Tilka ajil bushral mu'min. Duk wanda ya bi Allah da gaske a duniya ba zai bar duniya ba sai Allah ya haska mai wani abin da zai ji ya gamsu. Za ka ji ka gamsu yi maka, za ka ji ko ka ji ɗaci a wani abu da ka kalli wani sai ka ji ka natsu. To ana gaya maka ƙara haƙuri ne, haƙanka za ta cimma ruwa insha Allah. In Allah ya baka musulunci da sunna ya gama maka gata. Allah ka taimake mu akan haka. Likulli makhluqin a'da'in, malama ta ce ku sani, likulli makhluqin, duk wani mutum da kuke gani fa a ban ƙasa, a'da'in yana da makiya, min aljinni, daga cikin aljanu, wal insi, da mutane. Duk wanda ka gani, in kana tsammanin wai ba wanda ke ƙinka yake ma kullum bita da kulli, to ka yaudari kanka, ka yaudari kanka. Kai cakuɗoɗo da mutane wai ka ɗauka ha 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 kuwa masoyinka ne, wallahi da matsala. Wannan ba kuskure ne ƙwarai da gaske. In ma babu a mutane, to za ka samu a cikin aljanna. Ba dukkan mai maka dariya ba ne masoyinka, sai dai ba a so ka muna nama mutane zato. Wanda ka ga alama sai ka sha ta layi, sai ka ɗau mataki, ko wanda kuma ba gani ba sai ka kyautata ma mutane zato, sai ka yi haƙuri. Allah ya taimake mu. Sai ce wala gina li ayi makhluqin, babu wadatuwa ga dukkan wani abin halitta min al-ihtima'i, akan ɗaukan kariya, neman kariya, bijanibillahi, ta ɓangaren Allah. Don haka babu wanda ya wadatu ga barin neman kariya wurin Allah, shine abin da take nufi. Babu wanda zai ce shi ya isa. Yanzu mu ɗauki misali ɗaya, Sardauna da ya rayu a ƙasan nan, zazzaɓi ya rasu, hawan jini ne, me ya faru da shi? Kashe shi aka yi. Waye kashe shi? Na jikin shi. An yi haka ko ba yi ba? Ba ƙaramin darasi ba ne. Wata mata tana shara, wata rana tana shara ta ji tafsirin Malam Jafar Mahmud Adam, kawai sai ta tsaya, sai ta ce ma makwabciyanta, dan girman Allah, wai a duniya akwai wanda bai san wannan mutumin? Sai ta ce inda ana son shi za a kashe shi? Inda kowa masoyin shi ne zai tafi layi? Ta ina ya tafi? Da bakin bindiga, bakin bindiga. Hujjatul ajiz, hujjan gajiyayye. Duk wanda ya ce ai fada a sa ƙarfi a kashe, gajiyayye ne shi. In namiji ne kai sai ka kawo isnadi, ko anwana anwani, al isnadu min ad-din, laula al isnad laqala man sha'a ma sha'a. Sai kai bayani. Amma wanda ya ce a tare a buge, to ya gajiya, ya gajiya. Kuma an je gaban Allah yana da lodi mai yawa. Allah ka shiryar da mu. Alfalak da ya zo ta ce asubuh shine asubahi. Yusammi falak, ana san an kira shi da suna, ana kiran shi da alfalak ne li annahu yanfaliqu an dhulam, yana ketowa ga barin duhu. Da asuba ya zo ya barko, shikenan sai duhu ya matsa, ko kamar yadda in sunna ta zo komai ke matsawa. Wa rabbul falak, da aka ce ubangijin asubahi kuwa wa ake nufi? Ta ce huwa Allahu subhanahu, Allah shine Allah mai tsarki, wanda yake ya tsarkaka. Faliqul habbi, Allah ta'ala shine wanda faliqul islahi, wanda ya keto da hasken asubahi. Waja'ala al-laila sakana, kuma ya sanya dare ya zamto hutu a gare ku.
Suratul An'am. Qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce ka anna fihi isharatun ila anna alladhi yajlu adh-dhulumati wa yakshifuha huwa al-qadiru ala kashfi adh-dhulumati al-marad wal karabi. Wannan qul a'udhu bi rabbil falaq din da kace ina neman tsarin Allah daga, ina neman tsari daga da ubangijin asubahi, ka anna fihi isharatun, a cikin sa sai zamto kama akwai nuni da cewa ila anna alladhi yajlu adh-dhulumat, wanda yake janyo, yake kwaranye dufai, wa yakshifuha, ya yaya duhu, huwa alqadiru, har wa yau dai shine mai cikakken iko, ala kashfi dhulumatil marad, akan ya yaya dufai na rashin lafiya, wal karabi, da bakin ciki. Wanda kace yana da ikon fito da hantsi ya kawo haske ya tafiyar da duhu, to shi kuma ke da iko ya ɗauke rashin lafiya da damuwa. Undur, ta ce ku duba a tafsirul Qayyim na Ibn al-Qayyim al-Jawziya kenan, ga nan shafi na 338, qawaidun ala kitabu tauhid libni Ajibrin, 538 ko? Eh, Allah ya muku albarka, haka ne. Sannan ko ka duba kitabu tauhid na Ibn Jibrin, shafi na 40 daidai. To mun gama da nan ko? Wala a'udhu bi rabbil falaqi, ay altaju, ina neman tsari, wa atasimu, ina neman kariya, bi rabbi subahi, da ubangijin asubahi, min sharri ma khalaq, daga sharrin abin halitta, ay min sharri kulli makhluqin, ina neman tsari daga dukkan wani abin halitta wanda wannan abin halitta ya zamto fihi sharrun, akwai sharri a tare da shi. Allah ka nisanta mu da sharri. Kal insi, kamar mutum, mutane, wal jinni, da aljanu, wadabba, da dabbobi kansu, macizai kuna kai, hatta sauro. Ai sauro bai da kirki ko? Sai ka ga gobe an je majalisi kana fama da malaria asibiti, ai ya kwafsa ma. Eh, muna neman tsari tun daga sauro har abin da ya kasa da shi har sama. Wasa'iqa ko, da kuma tsawa, da tsawa. Tsawa na da sharri. 2003 na je Adamawa, Yola, ana ruwan sama, aka yi tsawa. Wallahi akwai ta makeken bishiya da hasken ne ta da gudu ya shiga, sai da ya ƙona ta, ya tona rami, har ramin sai da na je na leƙa. Rami ne sosai, bishiyan nan sai da ya tsaga ta, ya tafiyar da wani ɓangarenta, ya ƙona ta, sannan ya huda ƙasanta. Allah Allah abun tsoro ne. Kuma a barikin sojoji ne, wallahi wallahi a barikin sojoji ne. To inda security a za, wallahi a barikin soja ya faru. Wannan ke nuna maka kawai kula a'udhu bi rabbil falaq wa rabbin nas nan su ne kawai. Dan saboda yanzu kai ka gigin zuwa barikin soja ka tona rami ba sa ka ba, ai da matsala. An gane ko? To me abin yayi motsi kowa rusunawa yake daga mu hasu. Allah ya kara ma sojojin mu lafiya da albarka, ya taimake su. To da tsawa, warih, da iska ashadida mai tsanani. Allah ta'ala ya halaka wasu da iska ko ce rihan sarsara, a gaba ce ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, sai ga masu ƙarfin kaman kututturan dabino duk sun faɗi, iska ta abu. Inna arsalna alaikum rihan sarsaran. Allah ya tsare mu. Shi yasa ko iska ta taso na damina, Annabi sallallahu alaihi yana da addu'an da yake yi: Allahumma inni as'aluka khairan ha khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma ursilat bihi. Ya Allah, ina roƙonka alkhairin da ke cikin iskan nan da alkhairin da aka aiko ta da shi, ina kuma neman tsarinka da sharrinta da sharrin da aka aiko ta da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan damina ya zo, iskan ruwa ya taso, yakan rinka shiga ya fita, ya tashi ya zauna. Nana Aisha ta ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mutane sun ga hadari suna murnan noma, za a shirya kayan noma, an fara sai da taki, za a yi feshi, ma'ana dai arziki ya zo, amma kai hankalinka a tashin ka ga hadari. Sai ce, kin manta Samudawa ne ko Adawa da suka ga hadarin da za a halaka su cewa suka yi haza aridun mumtiruna, wannan hadari ne za mu sha mamakon ruwa. Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bihi, bar dai ba haka abin yake ba, abin da kuka yi gaggawan a zo muku da shi ne lokacin yayi za ku gane kuranku. Rihun, wani irin iska ne wanda ba ku san irinsu ba, bin nakira, a cikinsa azabun alim, akwai azaba mai mugun raɗaɗi da za ku gane ta. Kuma sai gashi Allah ya halakar da su da ita.
To Allah kakka halakar da mu da zunubanmu, ka yafe mana. To shine cewa min kulli sharrin fid dunya wal akhirah. Sannan kuma a cikin qul a'udhu bi rabbil min sharri ma khalaq akwai neman tsari daga dukkan sharrin wani abu a nan duniya da lahira. Allah ka tsare mu da tsarewanka. Walaysa al muradu al isti'azatu min sharri kulli ma khalaqahu Allah. Ba wannan ayan tana nufin cewa wai ana neman tsari daga dukkan abin da Allah ya halitta ba ne. Fa innal jannata, domin ita aljanna, wa ma fiha, da abin da ke cikin aljannan nan na 'yan mata, hurun ain ko yawwa, tunda matasa ne a kawo wanda ran ke so. Laisa fiha sharrun, babu sharri a aljanna. Ita aljanna da ka daga ido, wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Kana daga kai kawai zaka gani ne malam, ka shakata, ka wataya, ka ce a zahar bai ba ne, a ce ai ka gama, ko ba haka ba ne? Ka gama. Ya na ji ban gaji ba. La yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lugub. Ai ba gajiya malam, sai dai a dinga kuma gashi ba tsufa, ba rashin lafiya, ba ɗauke wutar lantarki. Kai mala, aljanna ta yi. Allah ka kai mu aljanna mu sha lagwada. Aljanna cinyewa ne ko ka ga abu ya burge ka dan ma a zaulaye ka a zo ma da irin shi, ka ce ai wannan muka ci da a ce wa utubihi mutashabiha. Ai ka ci ka sha ɗanɗana dai ka sai ka ce wai wai wai, ya abin yake ne? Mala'iku su ce ai baka ma fara komai ba. Ba dai kai haƙuri ka bi sunna a duniya ba, to za ka sha mamaki. Ai ka gama naka, saura Allah ya gwada ma bajintansa. In ko Allah ya ce za ka gani, wallahi abin da za a gani ya wuce hankali. Allah mun gode maka da kai mu musulmi. Allah ka sa muna da rabo a rahamarka. To aljanna da abin da ke cikinta dukkansa babu sharri, in ji malam, kuma gaskiya ne. Wa kadhalika mala'ikatu, haka nan mala'iku babu sharri a tare da mala'iku. Da Allah ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Kullun cikin bauta suke. Wal anbiya'i, haka nan annabawa, fa innahum khairun mahab. Annabawa tsantsan alkhairi ne su, ba sharri tare da su. To ana ya kamata ka ɗosano wani tunani cewa haka nan mabiyansu su ma alkhairi ne. Kun gane? Idan dukkanin annabawa alkhairi ne tsantsa tare da su, to mabiya sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su suka fi kowa alkhairi kenan, tunda mabubbugan rayuwarsu daga annabinsu ne. Allah ka taimake mu. Wal khairu kulluhu hasala ala aidihim, kuma dukkan wani alkhairi ya samu ne a hannun annabawa. Allah ya aiko da alkhairai ne ta hannuwansu. Allah ya saka musu da alkhairi. Wa bin sharri ghasiqin idha waqab, haka nan daga sharrin dare idan ya lulluɓe da duhu. Ina neman tsarin sharrin da ke cikin dare idan ya lulluɓe da duhu. Al-ghasiq, al-ghasiq ɗin nan ana nufin huwa zulamul layl, shine dubbai duhun da ke cikin dare, awil qamar, ko duhun da ke tattare da, ko kuma ana nufin wata ne idan zahara, in ya bayyana. Kowanne aka ɗauka fasaran dai bai saba ba. Wakilal ma'anayen, in an ɗauki alghasik shine dare idan ya lulluɓe da duhu, ko kuma wata idan ya bayyana. Galibi hasken wata yana bayyana mafi cika a wasu ranaku ne, 13, 14, 15, su ake kira da me? Ayyamul bid. Ayyamul bid, ranar da wata ke cika haskensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu da yin azumi a waɗannan kwanakin. Duk da Malam Usaimin, Allah ya ji kansa da rahama, ya halasta ko da ba a su ba ne a jere yin azumi uku dai a wata ɗaya, amma waɗannan su ne ayyamul bid mafiya daraja. Wakilal ma'anayaini, in an ɗauki dukkan ma'anonin biyu, ko a ce dawu idan ya lulluɓe a cikin dare, ko kuma wata idan ya bayyana, sahihani sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai iya ɗaukan ma'anan. Ai abin nufi dai shine yusta'adhu min kulli sharrin ma yakunu fi dhulamil layl, ana neman tsari daga dukkan wani sharri wanda yake kasancewa a cikin duhun dare, alladhi tantashiru fihi kathirun min al arwahi, wanda a cikin duhun daren nan da yawa daga cikin wasu abubuwa masu rai suke yaɗuwa, asharira, masu tsananin sharri wanda ba iya ganin su, wal hayawanatul mu'dhiya, a cikin duhun dare dabbobi masu cutarwa su ma sukan yadu. Ko a daji ne wasu dabbobin ba su fitowa sai dare yayi. Haka ne?
Ga sauro nan dai muna ta misali galibi, tunda shi ya fi kusa da mu ko da yaushe, aboki ne amma ba nagari ba. Eh. Qala al-imam Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim Allah ya ji kansa da rahama ya ce, al-lail huwa muhallu dhulam, dare shine wurin dubbai. Wa fihi tatasallatu shayatin al-insi wal jinni ma la tatasallatu bin nahari. A cikin dare ne shaidanin aljani da mutane suke samun iko da dama, irin dama da ikon da ba su iya samun shi a cikin yini. Haka ne? Mutum in bako ne ya shigo gari da rana ana gane shi ko ba gane? Amma da daren ya shigo wa ya sani? Ai ko ba mutane ba ka lura, yanzu ba dare muke ba, ba cikin garin Kaduna muke ba, da rana manyan motoci na wucewa da kaya? Ba su wucewa. To amma yanzu ƙarfe 8 saura ko kamar 10:30, 11 za ka iya ka ɗan fita ɗan gadon ka wannan ka zagaya zuwa cikin gari ka gani irin kullun kayan da ake shaƙo su a saman motoci a ratsa garin nan da su. Shi yasa ga checkpoint na 'yan sanda da yawa, wani lokaci za ga 'yan sandan sun tattara su. Irin wannan kayan ba a iya wucewa da shi da rana, sai 6 ta gota zuwa dare. To Allah kaɗai san kuma me aka ɗauka me aka wuce da shi. Wani sana'arsa ce ta fi sabilillahi zai je yi. Haka ne ko? Tunda dole a kyautata ma mutane zato. Amma wasu kuma kai ka sani an sha kamawa kun sha gani abin da suke shigo da shin kuma Allah kaɗai ke kare mu. To wannan shine abin da malam yake nufi a nan, kuma na san wannan misali ya fito da shi fili. Allah ya zaunar da mu lafiya kuma ya taimake mu ya shiryar da masu miyagun ɗabi'u a cikin mu. Bai saba ba. Wakilal ma'anayen, in an ɗauki alghasik shine dare idan ya lulluɓe da duhu, ko kuma wata idan ya bayyana. Galibi hasken wata yana bayyana mafi cika a wasu ranaku ne, 13, 14, 15, su ake kira da me? Ayyamul bid. Ayyamul bid, ranar da wata ke cika haskensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu da yin azumi a waɗannan kwanakin. Duk da Malam Usaimin Allah ya ji kansa da rahama ya halasta ko da ba a su ba ne a jere yin azumi uku dai a wata ɗaya, amma waɗannan su ne ayyamul bid mafiya daraja. Wakilal ma'anayaini, in an ɗauki dukkan ma'anonin biyu, ko a ce dawu idan ya lulluɓe a cikin dare ko kuma wata idan ya bayyana, sahihani sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai iya ɗaukan ma'anan. Ai abin nufi dai shine yusta'adhu min kulli sharrin ma yakunu fi dhulamil layl, ana neman tsari daga dukkan wani sharri wanda yake kasancewa a cikin duhun dare, alladhi tantashiru fihi kathirun min al-arwahi, wanda a cikin duhun daren nan da yawa daga cikin wasu abubuwa masu rai suke yaɗuwa, asharira masu tsananin sharri wanda ba iya ganin su, wal hayawanatul mu'dhiya, a cikin duhun dare dabbobi masu cutarwa su ma sukan yadu. Ko a daji ne wasu dabbobin ba su fitowa sai dare yayi. Haka ne? Ga sauro nan dai muna ta misali galibi, tunda shi ya fi kusa da mu ko da yaushe, aboki ne amma ba nagari ba. Eh. Qala al-imam Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim Allah ya ji kansa da rahama ya ce, al-lail huwa muhallu dhulam, dare shine wurin dubbai. Wa fihi tatasallatu shayatin al-insi wal jinni ma la tatasallatu bin nahari. A cikin dare ne shaidanin aljani da mutane suke samun iko da dama, irin dama da ikon da ba su iya samun shi a cikin yini. Haka ne? Mutum in bako ne ya shigo gari da rana ana gane shi ko ba gane? Amma da daren ya shigo wa ya sani? Ai ko ba mutane ba ka lura, yanzu ba dare muke ba, ba cikin garin Kaduna muke ba, da rana manyan motoci na wucewa da kaya? Ba su wucewa. To amma yanzu ƙarfe 8 saura ko kamar 10:30, 11 za ka iya ka ɗan fita ɗan gadon ka wannan ka zagaya zuwa cikin gari ka gani irin kullun kayan da ake shaƙo su a saman motoci a ratsa garin nan da su. Shi yasa ga checkpoint na 'yan sanda da yawa, wani lokaci za ga 'yan sandan sun tattara su. Irin wannan kayan ba a iya wucewa da shi da rana, sai 6 ta gota zuwa dare. To Allah kaɗai san kuma me aka ɗauka me aka wuce da shi. Wani sana'arsa ce ta fi sabilillahi zai je yi. Haka ne ko? Tunda dole a kyautata ma mutane zato. Amma wasu kuma kai ka sani an sha kamawa kun sha gani abin da suke shigo da shin kuma Allah kaɗai ke kare mu.
To wannan shine abin da malam yake nufi a nan, kuma na san wannan misali ya fito da shi fili. Allah ya zaunar da mu lafiya kuma ya taimake mu ya shiryar da masu miyagun ɗabi'u a cikin mu. Fiha, sannan shaidanu nan suke tarewa, nan shaidanu sukan tare a cikin zukatan mai irin wannan. Wata tahakkamu kama ya tahakkamu sakinul baiti fihi, kuma suna yin hukunci a cikin zuciyansu, sa ta ce abu kaza ko su hana ta, kamar yadda mazaunin gida yake hukunci a gidansa. In ya ce a bar kaza ta zauna, ko in ya hana kaza ta zauna. To haka shaidanu ke samun iko a zukatan mutanen da ba nagari ba. Allah shiryar da mu. Wa kullama kana alqulubu azlam, duk haka nan mu sani a duk lokacin da zukata suka kasance mafiya duhu, kana lishaitani atwa, waɗannan zukatan sun fi tsananin ɗa'a ga shaidan. In mutum ya bar zuciyarsa ta yi duhu da bid'a da saɓo da zunubai, to wannan zuciyar ta fi sauƙin shaidan ya sarrafa ta tabi shi. Wa huwa fihi athbat wa amkan, kuma shaidan a irin wannan zukatan wanda suke cike da duhu, athbat ya fi samun tabbatuwa da zama a kanta, matabbata ne nasa, wa amkan kuma wuri ne da ya fi samun zama da iko. Malam ya ce wa min huna, daga nan ne ya koyan uwa musulmi, ta'alamu as-sirru fil isti'azati, za ku san sirrin da ke cikin neman tsarin Allah bi rabbil falak, da ubangijin safiya. Waɗannan bayanai sun fito da shi fili fi hadha al-mawdu', a wannan mawdu'i, a wannan wuri, a wannan bagire da ake magana a kansa. Fa innal falak, domin asubahi, huwa subuh, shine safiya, alladhi huwa mabda'u zuhurin nuri, wanda shine mafarin bayyanan haske. Da asuba ta yi haske ya zo, sai ka fara jin kafafuwa, ko in da ka ji motsi kaɗan kana tsorata, sai ka ce to bari dai a ɗan kira sallah jama'a su ɗan fito kaɗan. Kun gane? Eh, to da haske ya fara sai ka samu natsuwa. Wa huwa alladhi yatrudu jayshi dhullam, kuma hasken nan shine wanda yake koran rundunan duhu da zalunci, wa askarul mufsidin fil laili, da kuma koran wato asalin sojoji masu tsaron ma'aikatan maɓannata a cikin dare. An gane wannan. Fa ya'wi kulla khabithin wa kulli mufsidin wa kulli lissin wa kulli qati tariqin ila sarbin aw kinnun aw gharin. Idan haske ya bayyana, to a wannan lokacin ne fa ya'wi kulli khabithin, sai dukkan wani mai mummunan ɗabi'a ko mai mummunan hali ko wani ƙazanta na baƙaƙen shaiɗanu, wa kullu mufsidin, da dukkan wani malalaci mai ɓarna a cikin mutane ko shaiɗanu, wa kullu lissin, da dukkan wani mai satan dare, shine ɗan fashi ko? Lissin wanda ke zuwa gida ya ɗauka. An gane? Qati'u tariq shine mai tara hanya, ɗan fashi, ɓarawo da ɗan fashi kenan ko? Galibi an ce ɓarawo shine mai shiga ya ɗauka, amma an ce qati'u tariq wanda kawai zai iya tsayawa ya sa ƙarfi ya ƙwace da ƙarfi da yaji. An gane? To idan haske ya bayyana, dukkan waɗannan sai a wayi gare sun koma wato ila surbin, zuwa ga gidansu na ɓoye ƙarƙashin ƙasa, underground house shine surbin, wani wuri na ƙasa da za su je ko a ƙasa suka tona su shiga su ɓoye ko makamancin wannan. Aukinnun, ko kuma asalin wato wurin da yake bayan sun yi shi ya zamto maɓoya a gare shi, shine kinnun. Au gharin, ko wani kogo na dutse da sukan shiga su ɓoye. Wa ta'awi alhawam ila ahjaratuha, sannan waɗanda suke dabbobi masu cutarwa da dare su ma sai su koma mafakansu. Hatta girgizo da dare zaka ga yana sauka daga gidansa ya je ya ci abu ya kama ya koma sama. Ban san ko wani ya taba ganin haka ba. Haka nan tsaka, tsakan nan da aka ce tana sa cutan farfadiya, idan dare sai ta sauko. Ni na sha ganin tsaka wasu wurare sun sauka suna cin wani abu kuma sai su koma, amma da rana baka taba sanin ma akwai su a wurin, sai dare yayi. To da hantsi ya zo sun ji motsin mutane sai su koma ramukansu. Wa shayatin allati tasharat bil laili, haka nan shaidanin da suka intasharat bil laili, suka yaɗu a cikin dare, sai su koma ila amkanatiha wa muhaliha, zuwa ga asalin wato wurarensu na zama. Fa amara Allahu ibadahu, wannan ne ya sanya Allah madaukakin sarki ya umurci bayinsa an yasta'idu bi rabbin nuri, da su nemi tsarin Allah wanda da ubangijin haske wanda shine Allah, Alladhi yaqharu zulmati, wanda yake rinjayen duhu, wa yaziluha, kuma yake gusar da duhu din, shine Allah. Walihadha zakara Allah fi kulli kitabin, wannan ne ma ya sanya Allah madaukakin sarki ya ambata a cikin kowane littafi wanda ya saukar a cikinsa. In ka duba a Taura, Injila, Zabura da Alkur'ani, a ciki ya ba da labarin cewa annahu yukhriju ibadahu min adh-dhulumati ila an-nuri, yana fitar da bayinsa daga duhu zuwa ga haske. A cikin suratul Talaq ne namu ta zo ko Tahrim? Wace sura ce? A Talaq ne? To kawo ayan. Na'am. Rasulan yatlu alaikum ayatihi liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nuri. Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan ita ce ayan. To a kowane littafi Allah madaukakin sarki ya ba da labarin yana fitar da bayinsa daga dubban duhu zuwa ga haske. Kaga wannan aya ma da kawo, Allah ya faɗi cewa sunna ce mafitan, dan ya ce rasulan, manzo, kuma biyayya gare shi ita ce sunna. Ina fata mun gane. To kaga ashe zikirorin nan irin nashi suke fitarwa. Zikirin da ba irin tasa ba fa ba za ta fitar ba, ba za ta biya ba. Don haka in an ce wannan abin yana da kyau, to a ji maɓuɓɓugansa. In ku aka ce ibada ne, to sai an kawo wahayi. Ban san ko kun gane ba. Duk abin da aka ce kai wannan abin bautan Allah ne, ibada ne, to dole akwai wahayi. Menene wahayi? Ko Qur'ani ko hadisi, ingantaccen hadisi. Ba a bautar da mutane sai da wahayi. Masdarin ibada wahayi ne, ko dai zamto min alkitab aw min sunna, ɗayan biyu. Allah ya datar da mu. To daga nan ya ce Allah ta'ala bai taɓa saukar da wani littafi ba face a ciki ya ce yana fitar da bayinsa daga dubbai zuwa ga haske. Wa yad'ul kuffar fi zulmati kufrihim, kuma yana kyala kafirai a cikin dubban kafircin su. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki da kansa a wani wurin yake faɗa cikin suratul Baqara, yake cewa Allahu waliyyul ladina amanu, Allah shine majibincin al'amuran waɗanda suka yi imani suka gaskata shi. Daga cikin jibintan dasu shine yukhrijuhum min adh-dhulumati, yana fitar da su daga dubbai, ila nuri, zuwa ga haske. Fal imanu kulluhu nurun, dan haka imani gaba ɗayan sa, uwa musulmi, haske ne. Wa ma'aluhu ila nurin, sannan kuma sakamakonsa da ƙarshensa yana kai mutum ne zuwa ga haske. Wa mustaqirratun fil qalbi al-mudi'u al-mustanir ko, sannan kuma imani mai tabbatarwa ne a cikin zukatan da suke ɗauke da haske, kuma mai haskakawa ne a cikin waɗannan zukata ɗin. Wal menene? Wal muktarinu ko bi ahli al-alwahil mustanira, sannan kuma imani har wayo shine abokiyan zama ga waɗanda ruhi waɗanda suka samu gamayya, wato da haske na imani wanda Allah ta'ala ya saukar na shari'a. Almudi'atul mushriqa, sannan kuma shine dai abin mai haske wanda yake haskakawa. Wal kufr, shi ko kafirci, wa shirku da shirka, kullahu zulma, gaba ɗayansa duhu ne. Wa ma'aluhu, makomansa da matabbatansa kuma, ila zulumat, yana kaiwa ne zuwa ga duffai. Wa mustaqirratun fil qulubil muzlima, sannan kuma kafirci yakan samu tabbatuwa ne a zukata wanda akwai duhu a cikinsu. Wal muktarinu, kuma sannan yana tarayya ne na abokantaka bi halil alwahir muzlima, da zukata wanda suke ɗauke da dufai da kuma asalin wato duhu na saɓan Allah. A ƙarshe, wa min sharrin naffathati fil uqadi, faɗinka idan ka ce wa min sharrin naffathati fil uqadi, kuma ina neman tsarin Allah daga sharrin mata masu yin tofi a cikin ƙulle-ƙulle, domin galibin sihiri mata na daga cikin wanda suke da yawan yinsa saboda rauninsu. Mata na yawan yin sihiri, haka ne ko ba haka ba ne? Abu kaɗan sai ya ja su. Wallahi hadda masu sunfattuwa da addini a cikinsu, wallahi al'azim, na rantse da Allah, hadda masu sunfattuwa da addini a cikinsu suna sihirce-sihirce masu ban tsoro. Ayi, don haka ka nemi tsarin Allah, tunda dai rayuwa da su ya zama dole. A yi nasiha, a nemi kariya. Allah ya kare mu. Ai abin nufi wa min sharrin a menene As-sawahiru ko kuma ina neman ai daga sharrin as-sawahiru, masu yin sihiri, allati, irin waɗannan matan wanda yasta'inu ala sihrihinna, wa ake neman taimakon su na sihirinsu, bin nafathi, ta hanyar yin tofi, fil uqadi, a cikin kulli, allati yaqidnaha, irin wanda suke kullawa da kansu, ala sihiri, akan sihirin da suke a kukkulla, a ce kaza a bashi ya sha, ko a sa ya wanka, ko a ije ya tsallaka, ko ya taka, ko a tufafi, ko a bizne, ko a yanka, dukkanin wannan. To amman abin da ya kamata masu wannan su sani shine, dan yana da muhimmanci a fahimci wannan, duk wanda ke irin wannan aikin, na rantse da Allah, ba shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba shi ba alƙur'ani. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: man ata arrafan aw kahinan wa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwa ya ce lam tuqbal salatuhu 40 yawma. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ba fa mutum shi yayi da kansa ba. Man ata arrafan, duk wanda zai taka da kafansa ya je wurin dan duba, kasuwancin nan ya ake ciki ne, mu zuba kuɗin nan a wannan harkan ko kan mu zuba, a duba mana siyasan nan, mu tsaya takara 2023 ko kar mu tsaya, wane na ga burbushin yana neman wance, a duba mana gaskiya ne ko ba gaske ba ne. Mata kenan ko wancan maza kenan ko, don a yi adalci ko? Ina fata mun fahimta. To kowaye, ka'inun man kana, mace ko namiji, duk wanda wata buƙata zai ɗauki rububiyan Allah, don wannan shine imani tauhidin rububiyya, bi anna Allah huwal khaliqur raziqul mudabbir. Babu wata halitta face Allah ke yin ta, babu wata halitta face Allah ke azurta ta, babu wata halitta face Allah ke juya ta, ya raya ta, ya halice ta, ya raine ta, ya kashe ta, ya tada ta, ya bata makoma. Wannan Allah yake yi. To duk wanda ya ɗauki wannan siffan, wani ya duba mai kaza, to ba Allah ke wancan ayyukan ba kenan. Ka kutaro damben da wallahi ba za ka ci nasara ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je wurin wanda zai duba maka, shine al-arraf. Wani abu ya ɓace yau, ko ɗauke mutum aka yi, a ce a duba, a ce gashi na yana raye amma a wahalshe, kayi biyu babu wallahi. Au kahinan, ko mai kulumboto wanda zai ce a yanka kaza a wuri kaza, a bizna kaza, in rana za ta faɗi a taka kaza, a karanta kaza, haza kahin, wannan shine kahin. Ko a sha kaza a tsaye ran kaza, ko a yi kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je wurin ɗaya daga cikin waɗannan, to wallahi kwana da sani, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yayi butulci, ya kafircewa abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Alqur'ani. To wannan kenan ya nuna duk mai wannan sana'an, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kai karan shi gaban Allah ran alkiyama. Ba ni na faɗa ba, karanta Suratul Furqan. Wa qala ar-rasul, Allah ya ma albarka. Wa qala, haka sa ayat ta ki zuwa. Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce ya Allah, ga waɗannan mutane na ne ka aika ni, sanadiyan su gane Qur'anin nan an fasa mun goshi, an karya mun haƙora, an kashe mun masoya, na kwana da yunwa, na kwana a kogon dutse, ne tafiyan kilomita 600 a ƙasa, 400, ƙafata tana kumbura, na isar musu da saƙo, na bar musu ɗalibai na 100,000 da ɗoriya sun kai saƙon. Amma ƙur'anin da ka ce liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab wa rattilil qur'ana tartila wa an atluwal qur'an, gaba ɗaya aje tsafi yayi da su. Ya Allah, ga ka gashi ni na kauce. Idan annabi ne kai ƙaran mutum gaban Allah, ka gaya mun ta inda zai fita, ka gaya mun ta inda zai fita. Wanda fa aka kashe akan zalunci, wanda aka kashe akan zalunci zai kamo wanda ya kashe shi, yana fursar da jini daga inda aka yanke shi, zai kai mutum gaban Allah ce ya rabbi salhu lima qatalani, ya Allah tambaye shi banda ta cewa menai ya kashe ni. To balle a ce annabi ya kawo mutum ƙara gaban Allah? To.
To ashe duk wanda zai je wurin mai sihiri ko ɗan duba ko boka, ya kwana da sanin annabi zai kai ƙaran shi gaban Allah ranar alkiyama. Kes ɗin ba ta kai da wanda kai ma ba ne kaɗai, a'a, annabin Allah ma yana jiran ka ka zo kwado. Abin fa yana da yawa. A wani wurin ya ce lam tuqbal salatuhu 40 yawma. Sallan mutum ne na kwana 40 cur Allah ba zai karɓa ba. Yaƙi ya kafirta, yi su ba amfani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu ma yuhasabu bihi an-nas yawm al-qiyamati as-salah. Abu na farko da za a yi ma kowa hisabi a kara alkiyama sallah ce. Yace in te kyau, duk abin da zai biyo baya da sauƙi. In ta ɓaci, kar ka tambayi sauran wani kyautan shi, sakin fuskan shi, yana ba da kaza, yana a banza, haba'an mansura. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Nan fa fili aqida ce, dole a faɗe ta, saboda duk abin da zaka rasa a duniya, kaka rasa imani. Duk abin da zaka samu a duniya, in baka samu imani ba, wallahi baka samu arziki ba. To shi yasa a zo a bi a hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a karɓi sallar mutum ba na tsawon kwana 40. To dan Allah, a je gaban Allah da ya ce za a fara hisabi, a ce babu sallan kwana 40 a rayuwar mutum, ya zai yi? Ina zai sa kanshi? Shi yasa mutum zai ta kiran alaka, mala'iku sai la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Ai halakan na da yawa, ba a fara komai ba, dan ba ku ba hanyar da za ku fita azaba ba. To waɗannan zikirorin sun ishe ka, baka buƙatan boka. In kana da Allah, baka buƙatan wani. Eh, wani zai iya taimakon ka, kowa sai da wani ya dafa mishi ya tashi. Amma ka sani ko shi ɗin Allah ya fiye maka shi, saboda wata rana zai iya mutuwa, zai iya gajiyawa. Amma Allah fa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Yanzu fa saboda asarar da muke ciki, asara ta imani, mutum fa ba ya rasa abin yi ba ne, a'a, samun shi ne bai kai da ba, ko kasuwa ce ta masa nauyi, sai ya bige da bin waɗannan mutanen. Ga wani ca asibiti, ga ciwo, ga rashin, amma shi bai yi wannan ba. Kai kuma samun ne ya ragu. To dama kamala ba ta Allah ba ce. Ai wani abu ma an hana ka, za a baka wanda ya fi shi a lahira ne. An rage maka shi ne don a baka shi a can. Allah ka samu fi ƙarfin zukatanmu. Saura minti nawa? Kamar ma lokacin yayi jama'a. Eh, ban ji ba. Mu tsaya sai mu je magana Ibn al-Qayyim ko? Ayi haƙuri. Wa min sharrin naffathati fil uqadi, da kuma ina neman tsarin mata masu tofi a cikin kulle-kulle. Ai abin nufi wa min sharri tsamin yina mun ma wuce shi. Wa min sharri hasidin idha hasada, kuma ina neman tsarin Allah daga sharrin mai hasada idan yayi hasada. Allah ka tsare mu da sharrin mahasada. Allah kar ka sa mu zama masu hasada. Alhasidu, idan aka ce mai hasada, huwa shine mutumin da alladhi yatamanna zawalun ni'mati anil ghayr, wanda zai ga wani dan uwansa da wata ni'ima. Lafiya ni'ima ce, dukiya ni'ima ce, ilimi ni'ima ce, haihuwa ni'ima ce, ko abin hawa ni'ima ce, komai, duk wani abu dai da za a ce wannan abun ni'ima ne, sai mutum ya rinka ya tamanna, yana fata, yana gurin zawalin ni'ima, a ce wannan ni'ima ta gushe, anil ghair, ga wani wanda ba shi ba, ko da shi ba zai samu ba. Shine bambancin shi da gifta. An gane ko? Gifta shine ka ga wani da wata ni'ima, sai ka roki Allah ya baka irin nashi ba tare da ya karɓi nashi ba. Wannan ba laifi ba ne. Shi ne ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sa da suna hasadan halastacciya. Yace la hasada illa fi isnataini, ko babu hasada sai akan abubuwa biyu. Mutumin da atahu Allahul Qur'an, Allah ya bashi Qur'ani, wa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa atrafan nahar, yana tashi ya sallan dare da Qur'ani. In ka san wani mai Qur'ani da ke qiyamul laili, ka roki Allah ya sa ka zama irin shi ba tare da shi ya rasa ba. Saboda wannan mutumin Allah ya faɗa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Haka ayan take, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Tatajafa junubuhum anil madaji, shine dalilin. Yawwa, yad'una rabbahum khawfan wa tama'an mimma razaqnahum yunfiqun. To shine ma ayan za ta hada duka biyun. Nisantan kafadu, kafadu su nisanci shimfiɗa, sallan dare ake nufi. To duk wanda ke sallan dare da Qur'ani, Allah ya ce ina ma ya san abin da muka aje mishi, da ya ƙara dagewa.
Saboda ba zai yi wa a gaya maka a nan ba, sai ka haukace ka fara sambatu. To Allah ta'ala a gaba ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun. A ƙarshen hadisin Annabi sallallahu alaihi ya ce hasada ta biyu shine ka ga mutumin da Allah ya bashi dukiya yana miƙa ta nan da can, kowa ya zo jikin shi yakan samu rabon shi. To in ka ga wanda ke wannan, in dai yayi don Allah, ka roki Allah ya sa ka zama irin shi ba tare da shi ya rasa ba. Dan Allah mu bar lokacin sahabbai mu zo nan kusa kadai, a kuma nan garin Kaduna, waye kuke ta zai siffanti da wannan? Allah ji kan Cancangi, Allah ya muku rahama. Allah ji kan Alhaji Ahmadu Cancangi. Ni fa ina ganin ba wani musulmi a jihar Kaduna face Cancangi yana da lada akan shi. Eh, ƙwarai ƙwarai da gaske. Ka bi diddigi ka koma lokacin Malam Bakar Mahmud Gumi ka gani aikin da Malam Bakar Mahmud Gumi ya yi, ai da ya ja Cancangi ya sa shi alkhairai masu yawa, shi da Sardauna. Ya kuma taimaki sunna, kuma an fahimci sunna sanadiyansa da dukiyansa. Shi dai bai taɓa miƙewa ce ko inna alhamdulillah jama'a kaza haramu, amma wallahi kusan duk tafsirin da za a yi sai ya samu ladaka, directly or indirectly. In kai baka amfana da dukiyar shi ka samu ba, malamin ka ya amfana har ya zo ya koyar da kai, da haka ka shiga ciki. Man sanna fil islami sunnatan hasana. Ina ma masu kuɗin mu za su rage son duniya su zo su taimaki addinin Allah. Ina ma za su ji tsoron Allah su taimaki addini. Wallahi daren farko a kabari dai gaskata maka wannan magana. Allah ya ba mu ikon yi kamun su. Eh, an fi so Allah ya ba mu miko? Ko Allah ba su mu samu ne? A Allah ya ba mu mu ba su. A sai dai ba a ai in ka san Allah ba ka cewa Allah ba ku mu samu, ba ka yadda da Allah ba wallahi. Ai in ka yadda da Allah da gaske, Allah ka miƙo in miƙa musu. Eh, in an ba su ma ba su bayarwa. A akwai masu bayarwa, kakkai haka. Akwai masu bayarwa. Eh, wayan an ba su ba su, a suna akwai masu bayarwa, amma dai Allah ya ba su su ma mu ma ya ba mu mu ba su. Ai baka ma musulmi hasada. Eh, wanda ke cikin ni'ima musulmi ne, Allah ka ƙara mai daga ni'imanka, ko mun san shi ko ba mu san shi ba, amma Allah ka raba mana asiri mai abin da kake so. Ba an zauna lafiya ba kenan. Wa min alhasid shine ko wa huwa azamul khisal almadhmuma. Hasadan nan huwa azamul khisal almadhmuma, shine mafi girman mummunan ɗabi'a abin zargi. Alkhisal jam'u khasla ko ɗabi'u ne mafiya girman munin ɗabi'u abin zargi, almadhmuma abin zargi. Li'anna fihi i'tiradan ala Allah, domin a cikin hasada akwai i'tiradan ala Allah, fito na fito da Allah, bima qasamahu, aka abin da ya raba, dan me wani zai samu? A kai abin da ka samu wasu suka rasa sun fi yawa. Daga cikin abin da ya sa ka daina hasada kenan. In kana ga dan mewa ne, to kai me yasa wasu sai me yasa kai ba? Ai ka kalli wanda Allah ya maka ni'ima a kansa sun fi waɗanda aka yi ma ni'ima a kanka. Ko ba ku yadda ba? Waɗanda aka yi maka ni'ima ka fi su sun fi waɗanda aka yi musu ni'ima suka fi ka. Sai dai in baka yi tunani ba, amma za ka gane wannan. To da haka Allah ka raba mu da hasada, kuma Allah ka shiryar da masu yi. Wa fihi isa'atun ila al-khalq, sannan a cikin hasada akwai cutarwa da munanawa ga mutane. Dan kallo.